Hadisin Anas bin Malik shi ma bai ba da labarin ba, don Jarir kaɗai ya ba da labarin abin da ya auku. Illa dai Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma da'in da'a ila balala, duk sa'ilin da aka samu wani mai kira ya kira mutane zuwa ga bata, fa inna lahu mithlu auzari man ittaba'ahu, zai samu zunubi kwatankwacin adadin mutanen da suka bi shi. Wala yanqusu min auzarihim shay'an, babu wani abin da zai ragu game da zunubansu. Wa ayyuma da'in da'a ila huda, duk sa'ilin da aka samu wani ya kira mutane zuwa ga shari'a, fattubi'a, sai aka bi shi akan wannan kira da yayi, fa inna lahu mislu ajri man ittaba'ahu, zai samu kwatankwacin ladan mutanen da suka bi shi. Wala yanqusu min ujurihim shay'an, ba za a rage wani abu wanda ya shafi ladan su ba. Kaga hadisin duk yana tafiya akan tsari guda ne. Idan mutum ya zama abin koyi na alkhairi, yana samun lada adadin mutanen da suka bi shi. Idan mutum ya zama abin koyi na sharri, yana samun zunubi adadin mutanen da suka bi shi. Hadisin Anas yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 171, kuma yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2712. To sannan akwai mutum na huɗu, shine Huzaifa, Allah ya kara masa yarda. Huzaifa ya ce, sa'ala rajulun ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ranar da a masallaci wani mutum sai ya tashi ya nemi taimako. Ya ce sa'ala, bi ma'ana ya yi roƙo, yana buƙatar a taimaka mishi. Fa amsaka alqawm, mutanen da ke masallacin kowa sai ya ki bashi, babu wanda ya bashi taimako, in ji Huzaifa. Thumma inna rajulan a'tahu, ana nan sai ga wani mutum a cikin masallacin sai ya cire wani abu sai ya ba wannan mai neman taimakon. Da ya cire wani abu ya bayar, fa a'atal qawmu, sai jama'ar masallacin suka biyo bayan sa ana ta ba mu wannan mutumin taimako. Annabi yana kallo, sai da suka gama tara taimakon ga wannan mai neman a taimaka masa, sai annabi ya ce, man sanna khairan, duk wanda ya sunnanta alkhairi, fastunna bihi, sai aka yi koyi da shi, kana lahu ajruhu, zai samu ladansa, wa min ujuri man yattabi'uhu, da kuma gwargwadon, wato gwargwadon yawan mutanen da suka bi shi za a ba da lada adadin su. Gaira muntaqisin min ujurihim shay'an, manzo Allah ya ce ba za a rage wani abu na ladan su ba. Wa man sanna sharran, kuma wanda ya sunnanta wani sharri, fastunna bihi, sai aka yi koyi da shi, kana alaihi wuzurhu, zai samu zunubinsa, wa min auzari alladhina ittaba'uhu, da kuma kwatankwacin zunubin waɗanda suka bi shi, min gaira muntaqisin min auzarihim shay'an, ba tare da an rage yawan zunubin nasu ba. Hadisin Huzaifa shi ma ya inganta, yana Sahihu Targhib, hadisi na 63. Mutum na biyar shine Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud ya karanta aya ta 5 ta suratul Infitar, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, rai zai san me ya gabatar kuma me ya jinkirtar. Abdullahi bin Mas'ud da ya karanta wannan sai ya fassara, kuma fassaransa sai ta dace da wancan ka'ida ta manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ma qaddamat min sunnatin saliha, wato mutum zai san abin da ya gabatar na wani abin koyi mai kyau, yu'malu biha min ba'dihi, wanda bayan ya rasu an ci gaba da koyi da shi akan wannan abin. Falahu ajru man amila biha, saboda haka mutum zai samu kwatankwacin lada, kwatankwacin adadin mutanen suka yi koyi da shi, min gairi an yunqasa min ujurihim shay'an, ba tare da an rage wani abu na ladan su ba. Shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, da Allah ya ce wa ma wa akharat ma qaddama mai kyau, wa ma akharat, abin da Allah yake nufi mutum, abin da mutum ya jinkirta shine sunnatin sayyi'a, abin da ka bari a baya na mummunan abin koyi, yu'malu biha ba'dahu, mutum ne ya dasa wani sharri sai ya mutu, mutane suka yi ta aiki da wannan sharri, fa inna alaihi mislu wizri man amila biha, Zai samu zunubi kwatankwacin waɗanda suka kwaikwaye shi, min gairi an yankusa min auzarihim shay'an, ba tare da an rage wani abu wanda ya shafi zunubinsu ba. In ka dubi littafan tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir na Suratul Infitar, zaka ga fassara Abdullah bin Mas'ud. Haka nan Kitabut Tamhid, Ibn Abdul Barri, saboda al-Imam Malik ya kawo wannan labarin, saboda haka yasa Ibn Abdul Barri yake sharhin sa littafin At-Tamhid, yana mujallal na 24, shafi na 331, da kuma Kitabul I'tisam na al-Imam Shatibi a mujallar na 2, shafi na 97. To wannan ka'ida ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a riwayoyin hadisi daban-daban. Kaga mun kira sahabbai da yawa wanda sun kai mutum biyar waɗanda sun ruwaito hadisi. Waɗannan hadisai kuma duka sun inganta daga manzon Allah. Sai abu na biyu, me ake nufi da kyakkyawar sunna? Don abin da Annabi ya faɗa, man sanna sunnatan hasana, wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna, me Annabi yake nufi? Wannan yana cikin bayanin Alfauzan a littafinsa Almuntaka. Akwai littafin da ya rubuta na fatawa, Almuntaka, yana mujallar na farko, shafin 173. Ya ce idan ka tattaro waɗannan hadisan za ka gane manufar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatabayyana anna ma'ana qaulihi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna a addinin Musulunci. Mai Annabi yake nufi? Abinda manzon Allah yake nufi, man ahya sunnatan min sunanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya raya wata sunna daga cikin sunnonin Annabi Muhammad. Akwai sunna da ta mutu, saboda ka kai sai ka raya ta, wani da ya ga kana raya ta sai kwaikwaye ka. To shine Annabi ke cewa bayan ka samu ladan raya sunna, duk wanda ya kwaikwaye ka kana da ladan sa har tashin kiyama. Wannan na ɗaya kenan. Aw dalla alaiha, ko mutum ya nuna wa mutane wata sunna, ko da shi bai aikata ta ba. Idan ya nuna wa mutane wata sunna, jama'a suka amsa. Au amara biha, ko mutum ya yi umarni a raya wata sunna. Au amila biha, ko bai kira kowa ba, kawai sai aga kana raya wata sunnar Manzon Allah. Tunda kai jagora ne, sai man yara ma'ahu, ko duk wanda ya ganka kana aikata sunna sai koyi da kai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ƙirga ladan waɗanda suka yi koyi da kai ɗin nan har zuwa ranar tashin kiyama, ana baka lada kwatankwacin adadin su. Sai ya ce abin da ya sa za ka ɗauki wani hadisi ka fassara wani hadisi, hadisin manzon Allah yana fassara kansa akasari. Saboda haka idan wannan hadisin baka gane shi ba, ya ce ka koma ga riwayar Abu Huraira wanda mun karanta riwayoyi guda uku duka, kuma duk sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce manistanna khairan, kaga a nan ya ce man sanna sunnatan hasana, amma a riwayar Abu Huraira sai manzon Allah ya ce manistanna khairan, wanda ya bar abun koyi na alkhairi, wastunna bihi, kuma aka yi koyi da shi. To kaga wannan ya fassara hadisin da ya taho ta riwayar Jarir bin Abdullah al-Bajali. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a baka lada kwatankwacin yawan mutanen da suka yi koyi da kai. Sai ce li'annar rasula lam yaqul, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk a hadisin da muka karanta ɗin nan babu inda Annabi ya ce manibtada'a bid'atan hasana, wanda ya kirkiro kyakkyawar bid'a. Domin zaka ga wasu suna sharhin wannan hadisin sai a ce maka ai wannan hadisin yana nuna cewar akwai kyakkyawar bid'a, akwai mummunar bid'a. Shine shi Alfauzan ya ce to ai a hadisai gaba ɗaya da aka samu daga manzon Allah babu riwayar da ta kawo kalmar bid'a daga bakin manzon Allah. Inna ma qala, abin da Annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya bar abin koyi a addinin Musulunci, kyakkyawar abin koyi. Wa sunnatu gairul bid'a, duk kalmomin da Annabi yake faɗa yana kawo kalmar as-sunna, bai kawo kalma ta al-bid'a ba. As-sunnatu hiya ma kana muwafiqan lil kitabi wa sunnati rabihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan aka ce wanda ya raya sunna, kai ka sani sunnar Manzon Allah yake nufi. Don haka Hadha huwa sunna, faman amila bis sunnati allati dalla alaiha alkitab wa sunna. Abinda annabi yake cewa, idan ka bar wani aiki, ka'idar wannan aikin ya zama ta dace da ayar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, muwafiqan lid-dalil, yakunu lahu ajruha, zaka samu lada, wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, zaka samu kwatankwacin ladan waɗanda suka yi aiki da wannan sunna har tashin kiyama. Saboda haka yasa ake cewa babu mai samun lada kamar sahabban manzon Allah, saboda su suka karantar da mu ilimin Annabi Muhammad. Ka ƙirga musulmin da aka samu tun daga zamaninsu har tashin kiyama, sai an ƙirga mu a ba su lada kwatankwacin yawan mu. To idan ka kwatanta wannan, sai ka dubi kuma shi kansa manzon Allah, ina ladan shi. Fa hadha ar-rajulu amila bi sunna. Yace in ka dubi labarin da Jerry da ya bayar, ai ana masallaci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce a ba da sadaka, shiru, babu wanda ya tashi. Sai wani ya tafi gida ya tattaro kuɗinsa ya zuba a jaka, ya kasa ma ɗauka saboda nauyi, yana zuwa ya ajiye a gaban manzon Allah. Sai jama'a da suka ga haka suka yunkura, sai wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kaga na farkon shi ya zaburar da su. Wannan mutum na farko wanda ya fara amsa kiran Annabi, saboda idan Annabi ya kira, abin da manzon Allah ya kira gare shi sunna ce. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya raya kyakkyawar sunna aka yi koyi da shi, to wannan yana samun lada kwatankwacin adadin mutanen da suka yi koyi da shi. Saboda haka duk waɗanda ke masallacin manzon Allah, waɗanda suka kawo sadakansu a bayan wannan mutumin, bayan ya samu ladan shi, sai an ƙirga yawansu kuma an ba shi lada a kai. Abinda manzon Allah yake mana ishara da shi kenan. Wa hiya sadaqa wa musa'adatul muhtajin wa sadaqa laysat bid'a. Shine Alfawzan yake cewa to kaga abin da Annabi ya faɗa a nan babu bid'a ciki. Sadaka ce Annabi ya umarni a bayar, sadaka kuwa ta dace da umarnin Allah da kuma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya dace da bayanin Ibn Usaimin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 2, shafin 291, yana cewa laysa fi dini bid'atun hasana abadan. Saboda haka duk wani malami da zai ce maka wannan hadisin yana karantar da cewa akwai kyakkyawar biɗa, ya ce ba gaskiya ba ne. A musulunci babu kyakkyawar biɗa har abada. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa bata ce, to bata ko ba a samu mai kyau. Saboda haka duk wata biɗa halaka ce, babu wata biɗa mai kyau, duk wata biɗa halaka ce, Allah ya raba mu da ita. Wa hadhihi tashmalu an yabda al-insan bi sunnah. Yace waɗannan hadisai da muka karanta sun shafi abubuwa guda uku. Na ɗaya, itlaqu sunna ala man ibtada al-amala, mutumin da ya fara wani aiki sai aka kwaikwaye shi, to yana samun lada adadin mutanen da suka kwaikwaye shi a tashin kiyama, wanda wannan shine abin da hadisin yake karantar da mu zahiri. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hassa ala tasadduq ala alqaumi alladhina qadimu alai wa hum fi haja. Me Annabi yayi? Annabi yayi huduba. Me yasa yayi huduba? Saboda wasu mutane sun taho gare shi suna cikin tsananin buƙata na talauci, sai manzon Allah ya karantar da mutane yayi huduba. Shi a taimaka, wani sai ya fara karantar da mu wanda ya somo aiki, wanda ya somo aikin alkhairi yana samun lada na duk mutumin da ya kwaikwaye shi har tashin kiyama. Wannan na farko kenan. Ya ce don in ka dubi duk hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zaka ga abin da suke ishara da shi kenan. Man sanna fil, kaga Annabi yana faro wani aiki ka samu lada ba, nan aikin dama can yana Islam. Kaga kafin ka samu ladan sai aikin dama can yana cikin al-Islam. Saboda haka abin da Annabi ya umarni a ba da sadaka, dama can sadaka tana cikin al-Islam. Idan ka zama na farko, to duk wanda ya kwaikwaye ka sai an ƙirga yawansu a baka lada har tashin kiyama. Na biyu, ture Idan jama'a suka daina aiki da wata sunna, dan ana samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sunna za ta yi ta mutuwa har zuwa tashin kiyama. Allah ka samu na cikin masu raya ta. Idan har aka samu akwai wata sunnar Manzon Allah da ba a aiki da ita, ko dai a unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku, sunna ta inganta daga manzon Allah, to ko dai ka kira, in ka kira mutane, to daga ranar da ka kira, duk mutumin da ya amsa maka sai an ƙirga yawansu har tashin kiyama ana rubuta maka lada. Ko kuma kar ma ka kira, kurum ka kama aiki da wannan sunna, ka kama aiki da wannan sunna, duk wanda ya ganka, idan jagora ne da ce, ah, na ga malam wani ma yana yi, barin yi, na tabbata ba halaka ba ce. To idan wani ya kwaikwaye ka, za ka samu lada a kanta har zuwa tashin kiyama. Shine yake cewa as-sunnatu allati turikat thumma fa'alaha al-insan fa ahyaha fa hadha yuqalu anhu sannaha. Idan ka raya sunna, to kamar ka faro wani aikin alkhairi ne. Ai kaga abin da ka faro din ba bid'a bace, dama can akwai ta a Islam, illa dai ta mutu, mutane bu santa ba, saboda haka sai ka raya. To duk wanda ya kwaikwaye ka kana da lada a kansa. Kaga fassara ta biyu. Na uku fa, sai al-Usaimin ya ce an yaf'ala shay'an wasila li amrin mashru'in, ka aikata wani abu wanda shi kansa ba alkhairin ba ne, amma sababin alkhairi ne. Yaya ake aikata sababin alkhairi? Kamar misali, unguwarku babu masallaci, kawai sai ka sai fili ka gina gini ka yi, saboda haka shi kansa gini ba shi da lada, amma a dalilin ginin nan mutum nawa zai sallah a masallacin? Saboda haka nan ma ka raya sunnar Manzon Allah. Ginin kawai kai, ko ka gina makaranta ko masallaci, idan har ka somo wani abu wanda yake zama sababi na alkhairi, kamar makarantu wa tab'il kitab, ko a rubuta littafi, ko ka sayo Qur'ani ka aje a masallaci, kaga kenan duk wanda ya karanta kana samun ladansa. Wanda yana daga cikin kalmomi da Annabi ya tabbatar abubuwan da ake so musulmi wanda ya shafi sadaqatul jariya. Fa hadha la yuta'abbadu bi zatihi. Dan ka gina makaranta, ita kanta makaranta ba ibada bace, amma a dalilin makarantan fa wasilatun li ghairihi, a dalilin makarantar za a samu ilimi wanda za a kai ga bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana cikin bayanai da yayi a Sharhu Riyadus Salihin, Ibn al-Usaymin, zaka gani a mujallar nabi shafi na 341. Hakanan kuma al-Imam Shatibi ya faɗaɗa bayani a kai. Yalla dai waɗannan su ne muhimman hanyoyi guda uku na tabbatar da sunnar Annabi Muhammad. Sai abu na uku wanda yana tabbatar da fa'idoji da suka zo a cikin wannan hadisi. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi, yana Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 7 shafi 102. Ya ce na ɗaya, ka dubi sababu hadha kalam fi hadha hadis, ka dubi sababin wannan magana ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu qala fi awwalihi faja'a rajulun bi surra. In ka dubi labarin da Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya bayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a ba da sadaka, sai ga wani mutum ya zo. Da mutumin nan ya zo, fatataba'an nasu, sai mutane suka yi ta biyo bayan shi. To a nan kana al-fadlul azim lil badi. Muhimmin darasin hadisin shine mutumin da ya fara aikata alkhairi, to ladarsa ta fi yawa akan saura, akan duk wani wanda ya zo ya aikata alkhairin a bayansa. Shi yasa yake cewa wal fatihu li hadha al ihsan, wanda idan ka zama masomin alkhairi kana samun ladan wanda ya kwaikwaye har zuwa tashin kiyama. Na biyu, me yake karantar da mu wannan hadisi? Ya karantar da mu babu jam'in nasi, ya kamata a haɗa mutane gidauniya idan bala'i ya samu musulmai. Zahiri hadisi manzo Allah abin da ya nuna mana kenan. Waɗannan mutane ba a gaya mana yawansu ba, sun taho Madina, musulmai ne masoya manzon Allah, suka taho masallaci kafin a yi sallar azahar. Manzon Allah da ya kalle su hankalinsa ya tashi. Me yasa hankalin manzon Allah ya tashi? Saboda an samu masoyinsa wanda ya shiga kuncin mu masoyinsa gashi ya shiga kuncin rayuwa gida ko dai samu abin da zamu ba, ya fito da ya fito sallar azhar, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, ya kwadaitar da su ala masalihihim, abin da zai gyara rayuwarsu. Bane saboda dauniya, don saboda abin da annabi ya yi a masallacinsa kenan, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan, ya ce ku taimaka, sai aka yi ta kawo taimako aka tara, manzon Allah sai ya ɗauka ba su. Wannan yana nuna maka inda duk damuwa ta samu musulmi ya kamata. Imam Nawawi ma sababu su me yasa manzon Allah ya yi farin ciki? Ka lura da wannan, yace abin annabi ya ciki saboda me? Mubadaratul muslimina ila ta'atillah, saboda musulmai sun gaggauta zuwa ga biyayya ga umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad. Wannan shi ya nuna musulmai suna riko da sunnar Manzon Allah. Duk sa'ilin da kaga musulmai halayensu yana gyaruwa, to ya kamata kai farin ciki, kai murna, kai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa annabi ya yi farin ciki saboda me? Mutane sun amsa kiran Allah, sun amsa kiransa. Na huɗu, shafaqatul muslimina ba'dihim ala ba'd. Annabi yana karantar da mu musulmai ya zamanto ba abin da ya sai gidanka da 'ya'yanka. Idan akwai yanayin da za ka iya taimakon uwa musulmi, kar ka duba ka san sunan shi. Yanzu ka lura da waɗannan mutanen ba ma 'yan gari ba ne, babu Allah saboda musulmai masoya annabi Muhammad ce a tara taimako a basu, saboda kuncin rayuwa da annabi ya ga sun shiga tsanansa ya wuce misali. Domin abin da Jarir yake tabbatarwa, a garin Madina karkab babu waɗanda suka shiga irin waɗannan bayan, saboda haka matsin da suke ci kai makura, wannan yasa annabi hankalinsa ya tashi. Amma da jama'a suka amsa kiran manzon Allah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga ya suke fuska yana farin ciki. Abu na biyar, yanbaghi lil insani idza ra'a shay'an min hadha al qabil an yafraha. Al-imam an-Nawawi yace ya kamata annabi ya zama abin koyi gare mu. Idan ko annabi zai zama abin koyi gare mu, ashe kaga ya kamata a ce duk sa'ilin da ke da hanya na taimako akan cewa sai ka wadata duniya ba za ka ba, babu mai ciyar da bayan Allah sai Allah. Amma ka yi gwargwadon abin da zai nuna kana son addinin musulunci kuma kana son sunnar Manzon Allah. Saboda haka ka kwatanta taimako ga bayin Allah. Wannan shi yake nuna maka cewar annabi yana karantar da sahabbai a aikace, baya ga cewar ilimi da yake basu, domin ya karanta waɗannan ayoyi. A cikin ayoyin ka dubi ayar farko da annabi ya karanta, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan, yace ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Da annabi ya karanta wannan aya, ai kaga yana nuna maka cewa duka 'yan adam asali guda ne. Wannan asalin shine annabi yake so ya tunatar da mu, idan kai ka samu hutawa ya kamata ɗan uwa shi ma ya huta, ko da a ce baka sama mar sauƙi gaba ɗaya ba. Waɗannan hadisi Allah, saboda haka babu bid'ar manzonta. Don haka duk inda kaga an ce bid'a mai kyau ko bid'a mara kyau, wannan ba shakka ba gaskiya ba. Yana daga cikin bayanin Sadiq Hassan, sharhin da yema Sahihu Muslim, Asirajul Wahhaj min kashfi matalib Sahihu Muslim, yana juz'i na 3 shafin 560. Sannan abu na bakwai, yana tabbatar mana ba laifi bane a nemi taimako a cikin masallaci. Kaga abin da ya faru kenan a cikin masallaci bayan sallar azahar, manzon Allah ya hau mimbari ya yi huɗuba, ya ce ku taimaka, kuma aka tara taimakon a cikin masallacin. Don haka don